Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na Startalk Naija. Kamar kowane lokaci, mukan gayyato muku mutane da suka shahara a fannoni daban-daban na rayuwa. A yau ma Startalk Naija ta gayyato muku shahararriyar mawaƙiyar da ta daɗe tana zamani a duniyar waƙoƙin Hausa. Barka da zuwa Startalk Naija.
Barka ka dai.
Kafin mu shiga cikin shirin, za mu so ki gabatarwa da masu kallo wace ce wannan babbar mawaƙiyar da muke tare da ita.
Assalamu alaikum, da farko dai sunana Jamila Ahmad, wadda aka fi sani da Jamila A. Sadi.
Masha Allah. Kamar shekaru nawa kika ɗauka a wannan masana'antar?
Eh to, gaskiya ba zan iya tunawa ba, amma aƙalla ba a ƙasar ba na kai shekara 26.
Yanzu haka an daɗe kenan a cikinta.
Insha Allah.
Lokacin da kika fara waƙoƙi a wancan lokacin, da waƙoƙin soyayya kika fara ko kuma da wani waƙar?
Eh, gaskiya a wancan lokacin na fara da waƙoƙin soyayya ne.
Naki ke kaɗai ko kuma tare da wani?
A gaskiya tare da wani ne.
Wane ne kenan?
Akwai Salisu S. Fulani. Da shi muka fara yin waƙa.
Sai wa kuma?
Sai ba zan iya tuna ba gaskiya.
Suna da yawa saboda dai bayan shi babu wanda ya shahara a yanzu wanda kuka yi waƙa da shi a baya.
Ok, Na yi tunanin wai lokacin kamar da na shigo kike nufi. Akwai mawaƙa daban-daban da muka yi aiki da su a da can baya.
Kuma yanzu sun
Zuwa can ɗan bayan ita ma da ta huce zuwa kuma wannan lokaci da muke ciki.
To su waye kamar za a iya lissafa
Eh to, da farko kamar Musbahu M. Ahmad a wancan lokacin kenan. Akwai Sadi Sidi Sharifai, akwai Mudassir Kasim, akwai Adam M. Kirfi, akwai Yakubu Muhammad, akwai Abubakar Sani. To gaskiya dai su na fi riƙewa.
Wanda kuka yi waƙa a baya kuma yanzu Allah ya ɗaukaka su sun shahara
Sai kuma a bayan wannan sai akwai su Adamu na Gudu. Kin san abin mataki mataki ne.
In wannan 'yan shekarar zuwa wannan suka matsa, wasu sababbi suka zo, wasu suka zo.
Asalin tsofaffin mawaƙa kenan na gaya miki na da can. To sai kamar su Adamu na Gudu, sai su Ali Jita, sai Nazifi Asnanic, sai Ibrahim Ibrahim, sai wannan Nura M. Ahmad, Umar M. Sharif.
Ok, duk a shekarun
To da sauransu, kin san yawa ne da su, masha Allah.
Duka an yi waƙa a zamanin su, duk an yi da su. A lokacin da kike yin waƙar, ke kaɗai ce mawaƙiya mata ko kuma akwai wasu?
A gaskiya akwai mawaƙa, ba ni kaɗai ba ce.
Suwa da wa kenan?
To a wannan lokacin da nake waƙa akwai Zuwaira Ismail, akwai Jamilar Iyantama, akwai Rabi Mustapha, akwai Maryam Mashahama, akwai Iya B, akwai Iya C, akwai kuma Hadiza Mai Kano, akwai Maryam Sangandale, akwai Murja Baba.
Duk a lokacin.
Da a wannan lokacin da akwai su.
Bayan waƙoƙin da kika taɓa yi na wasu mawaƙan, kin taɓa yin taki ta ƙashin kanki?
Sosai ma kuwa.
To wacce ce?
Na yi wa ta gangano, soyayya na ɗano, zuciya soyayya sartse magani ake ta nema. Soyayya tana da daɗi dan na yi ɗanɗano, na sha zamar da ke a ciki Jamila 'yar mutan Kano. Amma idan ta sauya baya ɗacin ba magano, da can ta ka samu mai son ka farin ciki bai misaltu ba.
Masha Allah.
To ɗaya daga cikin waƙoƙin da wanda ni ce na rubuta da kaina kenan.
Kuma kika karanta ke kaɗai. Kin taɓa yin album?
Na taɓa yin album.
Wanne ya sunan shi?
Kamar dai da yake gaskiya ba ni na buga shi ba, kamar dai abin da suka sa mishi Best of Hausa Remix ne nake jin, in ban manta ba. Akwai wani makita a Ƙofar Wambai ana ce mishi Aminu Farshi na Siyadawa. Shi ne ya wannan.
Shi ne album ɗin kenan.
Shi ne ya da na gama haɗa waƙoƙina na haɗa album ɗin, sai na siyar mishi, da na siyar mishi shi kuma sai ya buga su.
Eh, ya haɗa su ya rubuta sunan da.
Eh, sai ya wannan ya fitar da shi.
A waƙoƙin da kika yi, akwai waɗanda zaki ji mutane suna yawan rera su?
Sosai kuwa.
To kamar waɗanne?
To na da can baya ko kuma wa'anne?
Da na da ɗin da na yanzu.
To akwai Sarmadan ya masoyi sarmadan, sarmadan ni da kai har abada ba rabewa. Akwai kuma Shillo, akwai kuma oke wannan ba ta da bace ba. Akwai kuma Wannan waƙar ɗan mazari mazari na mazugal. Akwai kuma waƙar da ake cewa wannan waƙar, kin ji ɗazu ma fa na kalli waƙar nan, amma to kun ji dakan jaluwal wajani zan ba ku dakan jarumin maza. Akwai irin su Sangandaliyo ina yabawa yabawa ina yabawa sangandale katambalili. Akwai irin su yabi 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 ana ruwa shuka na da wana ta yaɗuwa. Akwai irin su wannan Musinadi sanadi musinadi mai sa'i o o o o. Akwai kuma su ayya ayya musinadi ayya. Akwai kuma irin su dare da yawa rana da yawa za ta yau gushewa ga ruwan sama yayyafi Yawwa.
lokaci.
Akwai kuma su irin waiwaye adon tafiya ne, ni ban yi maka laifi ba, na bar wa Allahu komai, Allah zai mana maganin komai. Ba zan manta da waƙan nan ba Saboda lokacin da Nazifi ya kira ni, bana mantawa, na fita zan yi waƙan nan daidai nan Goron Dutse.
Saboda me?
Wala wani mai mota ya zo ya make ni na accident.
Ya Allah.
Ya dinga ja na a ƙasa ne ya kai na har da nisa.
Hasbunallahu wa ni'mal
Wallahi sai da na kwanta jinya, sai dai in yi rubda ciki in yi bacci.
Ya Allah, saboda ciwon da
Wallahi saboda ciwo. To akwai kuma irin su zani zani zana biye wa sahun katoran giwa. Akwai kuma irin su na yarda da ke ki yarda so shine asali na, ni burina ka zamo uban ƴaƴana. Akwai kuma madubi madubin Duba na mahaƙurci mai dace Yawa akwai irin su Khalisatu Gimbiya, Khalisa tauraruwa.
Masha Allah. Duk wannan waƙoƙin ke kika yi? ne.
Na yarda da kai mijina san ka nake. Ɗan gata, Khalisatu ta kace. Akwai kuma irin su wannan waƙar matar aure na mai siffar da nake nema. Akwai su mata yanzu zagon ƙasa ake o'o. Akwai kuma su me ya haɓaka da san zuciya sai dai na dama idan ka haƙura akwai lokaci. Ka ji Gwaska. Akwai irin su bayar da waƙoƙin ne dai.
Ok, gaskiya duk wannan waƙoƙin da kika rera mutane da yawa ba su san ke kika yi su ba. So ko ni ma da nake magana ban san ke kika yi ba sai yanzu da kike faɗi. A gaskiya a wancan lokacin ke ya zama kin mamaye masana'antar Kannywood ɗin gaba ɗaya saboda waƙoƙinki a lokacin muna yara duk muna ji wani waƙoƙin duka sunan tashe sosai da sosai.
Kai, wane mutum.
A haka ba.
Akwai mawaƙa ai da yawa.
Amma mu waɗanda mutane suka bi ji wannan waƙoƙin da kika rera sun kama bakunan mutane da yawa. Har gurin biki ko gurin wani abu zaka ji ana yawan sa su.
Eh, gaskiya ne.
Amma me yasa yanzu gaba ɗaya aka ji ba a jinki a masana'antar?
Ito, kin san shi komai lokaci ne da shi.
Haka ne.
Kuma Allah shi ke da lokaci.
Da zamani.
Ina yi ba yi ne ban ne ba. Kin san abin sai dai ikon Allah. Wani lokacin zaki ga ba kuma abin da yake dawwamamme sai ikon Allah.
Haka ne wannan.
Yawwa. Wani lokacin zaki ga idan Allah ya so sai ya ɗaukaka bawa, wani lokacin sai ya sauke ka ƙasa.
Haka ne, masha Allah.
To kusan kamar haka ne, to kuma cikin ikon Allah dai yanzu ba dai laifi za mu ce.
Shine yasa ya janyo. Har yanzu dai har yanzu ma ana taɓa waƙoƙin kenan.
Eh, ina yi.
To yanzu akwai wasu waƙoƙin da kika yi wanda sun fita kuma mutane sun sani a kwana-kwanan nan?
Eh to a kwana-kwanan nan dai akwai wata waƙa da na yi, Abadan, wadda maga har abadan, har abadan da'iman kai zana so ni a rayuwata ka zamo madubi. Ina habibi anta nuri, wallahi kai min kyan halin ka ya wadatar min, hawaye na kaza na share.
Masha Allah. Ashe ke kika yi waƙar?
Eh, ni ce na yi.
Kai, masha Allah, masu kallo, to kun ga wadda ta yi waƙar fim ɗin Abadan. A ganinki waƙoƙin soyayyen da kuke yi suna tasirantuwa gurin zamantakewar aure ko kuma suna nishaɗantarwa ne kawai?
Ito, kin san waƙa kala-kala ce. Wata tana faɗakarwa ne, wata kuma tana nishaɗantarwa ne. Fanni daban-daban zaki iya tsintar waƙa tana ɓangaren.
Yanzu misali za ka iya tunanin ka yi waƙa don nishaɗantarwa sai ta yi amfani a ɓangaren auratayya kenan.
Daidai da Sosai kuwa.
Za ka iya ta auratayya kuma ya zama ta nishaɗantarwa ne.
Sosai kuwa. Yanzu kamar mi misali kan wannan waƙar ta Abadan. Za ki ga ai kusan kowa yana hawa waƙar, yara, manya, maza, mata, kuma duk wanda ya hau waƙa sai ki ga ya dace da waƙar.
kowa Ko masu aure ko saurayi da budurwa, ko ƙawa da ƙawa something.
Yawwa, ko masu aure, yawwa. Dan nake jin shekaran jiya ne ko yaushe na duba, sai na ga wata amarya a gurin taron bikin an bata Mic tana rera waƙar.
Mic. rera
Gaskiya ba laifi, marubucin waƙa ya yi ƙoƙari sosai.
Masha Allah, waye rubuta kenan?
Eh to, wani mawaƙi ne ana ce mishi Abdul Hassan.
Ok, shi ya rubuta waƙar, ke kuma kika rera ta.
Eh, shi ne. Ni na rera.
Masha Allah.
Me yasa kake haka?
To ki ɗauke shi ki ɗora shi akan cinyar mana. So yake ya kwanta wallahi, abin da yake buƙata kenan ai. A shekarun baya maza mawaƙa suna fuskantar matsaltsalu daga gurin mata mawaƙa, wanda har ta kai ta kawo sun daina yin waƙoƙin da mata iya su kaɗai ne. Me ya janyo matsalar nan?
Ito gaskiya ni ta ɓangare na ba zan iya cewa ga matsalar kai tsaye ba. Amma za ta iya yiwuwa ko suna da ra'ayin yin hakan ne, ko kuma za ta iya yiwuwa wasu daga cikin abokanan aiki na sun ba su matsala ne suke ganin cewa to bari su yi musu yajin aiki.
Wasu mata.
Matsala dai ɗaya zan iya cewa ga ta. Akwai lokacin da muka yi tafiya kusan duka ne mawaƙan. Gaba ɗayan mu nake jin sai dai ɗaiɗaiku waɗanda ba a rasa ba su aka bari. Mun yi tafiya nake jin before na yi aure ne. Shekara 4 da ɗan wani abu.
A baya.
Lokacin da aka dinga waƙa ɗin nan zaki ga maza sun taru su da yawa suna yin aikin waƙa guda ɗaya. To a wani lokaci mun yi tafiya mun je Gombe. Gaba ɗaya mawaƙan muka tafi.
Kuka tattara
Muka tafi muka bar su, duk wadda aka taɓa waya ai bata nan, wadda aka taɓa bata nan. Muka yi ta musu dariya gaskiya lokaci.
Ok, shine sai wannan lokaci shine matsalar da kika ɗan samu.
Eh, to wannan lokacin ina tunanin ko shine matsalar.
Da ya janyo suka ɗan janye jikinsu da matan suke waƙoƙinsu.
Eh, ko kuma dai wani ra'ayi nasu ne na daban. Kin san ɗan adam a kowane lokaci yana iya canzawa.
Kina ganin mata mawaƙa za su iya tsayawa da ƙafafuwansu gurin yin waƙa ba tare da maza ba?
Sosai ma kuwa.
To me yasa kika ce haka?
Abin da yasa na faɗi haka, saboda ai abin a rai yake, a cikin zuciya yake. Kamar yanzu misali, kamar ni da nake waƙa, ai sa kaina na yi misali nake ba abu wai ca akai daga gidanmu dole sai na yi ta ba, ko kuma wani ne ya ce min dole sai na yi ta, ra'ayin kaina ne na ji ina da sha'awa abin nake yin ta.
Ko daga
To kin ga in dai har ina da sha'awar ta na fito nake yin ta, kin ga zan iya yin komai akan ta wanda nake ganin zan iya taimakon rayuwata da shi.
Haka ne.
Yanzu kamar misali, bari in miki misali inda wata mawaƙiya ta ɗan fi mu dabara zan ce kenan. Yanzu kamar Fati Nijar. Kin ga tana mawaƙiya ce. Kamar yadda muke haka take mawaƙiya. Kin ga na ma riga ta misali fara Waƙa.
waƙa.
Don ba sa'a ta bace ba. Afuwan, kar ku yi tunanin, masu kallo, kar ku yi tunanin ko na faɗi haka ne ko dan na fifita kaina ko kuma dan ina suka ta, ba haka nake nufi ba.
Kin faɗa. A kanta.
Yanzu misali, kin ga na riga ta fara aiki, don ni lokacin da Fati Nijar ta zo ma za ta yi ta fara waƙa, lokacin ma lokacin zan yi aure.
Allah sarki.
Lokacin ina karama zan yi aure, lokacin da su aka yi waƙoƙin isi yab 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 ana ruwa.
Ana ruwa,
Wannan lokacin ne. To kin ga amma me ta yi da ike ta fi mu dabara. Tana da wayo kuma ta san me take. Misali, ba wai ina faɗa haka dan mu ba mu san me muke ba ne, ka gane?
Amma kowa da kalan plan ɗin shi a rayuwa.
Yawwa, kowa akwai yanayin plan ɗin yanda yake tsara rayuwarsa.
Da kuma tunanin kwakwalwar shi zai hango mai gaba zai baya.
Yawwa, kin ga ita yanzu gashin kanta take ci a waƙa. Yanzu misali ana son za a kira ta performance, ba ƙasar da ba ta ratsawa ta tafi. In dai an kira ta za ta shige, za ta tafi, tana da yaranta da za ta je su yi aiki, an gama ta sallame su, su kamo hanya su taho. Saɓanin mu, duk da mu ma mukan yi hakan amma ba koyaushe ba, amma dai ita ta fi mu yin hakan.
Tun da gashin kanta take ci.
Yawwa, gashin kanta take ci kuma tana da nata studio. In gane?
Mu kuma sai misali ɗaiɗaiku, jefi jefi, tunda misali kin ga ai ba a san muna yi ba.
Eh, wasu ma ba su san fuskokinku ba, kawai muryar
Yanzu kin ga kamar ni, ba kowa ne ya san Jamila za ta iya zuwan maka performance ba. Kin ga ba kowa ne ya san wannan ba, ko ba gaskiya ba?
In an gayyace ki kina zuwa?
Ina zuwa, amma gaskiya bana zuwa taron da ya danganci kamar siyasa haka, tunda kin ga ina kasancewa ina da aure.
Sai dai taron aure.
Kin ga ba zai yiwu shiga a tsakiyar maza ina ta faman wannan ba.
Ba zai yiwu Sai dai irin biki haka ko suna kenan.
Eh, muna yi haka daidai
Taron sallah fa, irin haka sallah show ɗin nan da ake.
Ba irin wanda ban ma yi, kawai dai wanda gaskiya zan shiga tsakiyar maza ne, tunda kin ga ina da aure.
Maza Eh, ba san ba zai yiwu.
Ba zan wannan ba. Amma dai kamar wanda misali yake kamar maza da mata ne, kin ga zan ji daɗi, akwai ƴan uwana ni ma, ga mata ga maza, saɓanin wanda za a ce kin ga taro ne na siyasa, kin ga kusan iya maza ne a gurin.
Ga mata za ka yi iya maza. Haka ne.
To ba zan sake in yi abin da ya kai ni gurin ba gaskiya.
Ya kamata.
Akwai mamanmu, ita ma kin ga gashin kanta take ci.
Ok, bayan Fati Nijar akwai waɗanda suka biyo irin layin da ta bi kenan.
Ko namiji ya kira ta ko kar ya kira ta, ta ɗora waƙa, babu abin da ya dame ta, dama gashin kanta take ci. Za ta fita ta je ta yi aikinta, ta samo abin da Allah ya bata, ta sallami yaranta kuma ta yi tahowar ta gida.
Ke su biyu ne kina da duk layi ɗaya
Gaskiya dai ina zaton dai kamar gaskiya dai ba wanda ya kai su. Sai dai kamar iri na kamar misali da na ce miki mukan fita jefi jefi.
Ku yi.
Mukan fita idan an gayyace mu. Abin da nake kuma nufi da jefi jefi, kamar misali kin ga ai mu ba gashin kanmu har yanzu muke ci ba.
Ana ƙarƙashin
Kin ga muna kusan mun dogara da maza ne. In sun kira mu za mu zo mu yi aikin. To kasancewar hakan sai ya ɗan iya ba mu matsala zan ce. Me matsalar?
Kamar
Matsalar da nake nufi, kin ga ba kowa ya san misali Maryam Sangandale za ta fita ta je ta yi performance ba, ko Jamila, ko kuma Zuwaira Ismail, ko Naja'atu ta Annabi da sauran, ko Shamsiya da sauran mawaƙa misali. Wani kawai in yana tsintan mu maza ne suke kira mu aiki, za su zaton duk ba za mu iya irin wannan abubuwan ba. Don wani ma kai tsaye idan kika yi magana zai ce ai ba ta zuwa performance.
Haka wani zai ce tunda ba a ganin ku.
Eh, haka wani zai ce.
Masha Allah. Za ki ga mawaƙa da suka shahara suna samun kyaututtuka daban-daban daga gurin masoyansu. Mata kuma kuna samun irin waɗannan kyaututtuka?
Eh, ana samu, amma ni ta ɓangare na gaskiya bana jin akwai wanda ya taɓa yi min kyauta, gaskiya babu shi.
Saboda me? Ko dan ba a san fuskar ki ba ne ba, ko me ya janyo?
To, kin san shi komai rabo ne fa.
Haka ne, irin
Ta yiwu ko rabona ne Allah bai sa ya zo ta gurin ba. Amma dai daidai gwargwado duk dai abin da dai ɗan adam yake wannan da shi a rayuwa dai rufin asiri dai alhamdulillahi ba laifi ba.
Buƙata, alhamdulillah. Masha
Sai dai na tuna akwai wata kyauta da aka taɓa yi min a wani gari, mun na raka wani mawaƙi aiki. A gabana an ba shi kujeran Maka, an bani kujeran Maka da lokacin yayi. Na yi fasfot, na yi komai, daga ƙarshe sai caye. Wai wanda ya biya kujeran Makan nan ya ce ba zan samu zuwa ba sai wani lokaci. Ina kwance bana mantawa a gida lokacin ban fita aiki ba, sai aka kira ni aka ce ga daga inda aka kira ni. Sai ya ce ni ne wanda fasfot ɗinki yake hannuna daga gari kaza. Sai yake cewa kun yi magana da wane ne akan cewa kun zaki siyar da kujerar makanki? Sai na ce gaskiya ba mu taɓa wannan magana ba, amma abin da na tuna guda ɗaya, lokacin da aka bamu akan hanyar dawowar mu ta gida. Ya nemi shawara ta, ya ce to ko a siyar da kujerar nan a bani kuɗin tunda ina gini na ƙarasa gini na. Sai na ce a'a. Da kaina ma ni ina son zan biya, kuma yanzu tunda Allah ya ban kaga ai bai kamata na siyar ba, ni ma gara na je wannan na yi abin da zan yi, ni ma na samu lada.
Kawai a bar kamata ki siyar.
Wallahi cikin ikon Allah nan da ike mutumin nan ba ɗan halak bane ba.
Ya Allah.
Kana ji na, da ike ba ɗan halak bane ba. Allah ya isa tsakanina da mutumin nan, ban yafe ba.
Gaskiya bai kyauta ba.
Wallahi kawai sai ya je ya sai da kujerar.
Baki sani ba.
Ban sani ba. Mutumin ya sake kira na. Sai na kira shi misali tunda ta sanadinsa na samu kujerar.
Sai in ce, Dole.
Kamar ke ce kika gayyace ni guri, muka je muka yi aiki, aka biya, aka baki, aka bani. Kin ga misali in abin alkhairi ya samu aka yi magana a kansa, kin ga dan na kira ki ne miki magana ba wani abu bane.
Dole Dole zaki tuntuɓe ni.
Yau wato mutumin nan sai ya keɓe, sai ya je ya siyar Da kujeran nan. Sai aka yi mutumin shi kuma wanda passport ɗina yake hannun shi yayi ta kira na a waya saboda yana son ya ji daga baki na sannan ya bada kuɗi. Sai na kira wanda mawaƙin da na sami wannan kujerar ta silarsa. Sai na ce kaji kaji wani ya kira ni amma ga yanda muka yi da shi. Kin san me ya ce mu? Idan ya kira ki ki ce mun gama. Na rantse da Allah inda kika san rufe mun baki yayi.
Kawai kika ce.
Ai yana da kyau in tambaya mun gama me ko? Kawai daga haka kawai irin babana ya bani umarnin nan.
Kawai kika ce to.
Kawai sai na ce to. Sai mutumin sai ya sake kira na. Sai ya ce ya kuka yi da Alhaji? Na ce Alhaji wa? Wane mana?
Sai kika ce mun
Sai na ce mun gama. Kun gama me? Na ce mun dai gama.
Ya Allah.
Wallahi kawai zancen da ya huce kenan, nayi kuka, nayi kuka, nayi kuka.
Kai.
Na yi kuka, na gama bita, na yi komai in gaya miki har kuɗi na na zubar na je fanso Hisnul Muslim. Tunda idan ka je kin ga zaka yi ibada, zaka dinga buɗewa kana ɗan yin addu'o'i. Wallahi har kuɗaɗe na masu yawa na je na zubar a wannan gurin. Wallahi daga ƙarshe mutumin nan sai caye min wai ai babu batun makan nan, ashe karɓi kuɗin yayi ya siyar. Sai na kira shi, sai na ce masa wane ashe ka siyar da kujera? Sai ya ce waye ya gayan? Sai na ce wane ne ya gayan. Sai na ce to amma ai yana da kyau idan za ka siyar kai mun magana, tunda lokacin ka nemi shawara in siyar in ƙarasa gini, na ce maka a'a, me yasa za ka siyar? Na ce duk da ta sanadin ka na samu, in wani abun kake so ai gara ka ce in baka da kai mun wannan abu. Kin san me ya ce mun da yake mara kunya ne? Sai ya caye min ya siyar din, in kira wanda ya bada kujeran maka in ce ya siyar, sai me? Sai na ce babu komai, ba abin da kuma za a yi maka. Na ce amma darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ni na cika cikin uwata da ubana har abada ba zan sake maka magana kujeran nan ba. Allahn da ya bani zai bani wani lokacin. Na ce kuma na barka da girman Allah. Mawaƙi ne na siyasa kuma har wani matsayi Allah ya bashi ma a siyasance. Sunansa ne dai ba zan kama miki ba, duk da in na kama ba tsoronsa nake ji ba. Kuma akwai wanda shi ma an bani mota da ya tashi shi ma ya kwaɗar da ita. Bata zo guri na
ba. Duk kyaututtukan da ake miki sai Allah yake haɗa ki da
sai Allah yake haɗa ni da mugwaye. Kin gane? Sannan still akwai wanda shi ma an ce ya kirawo ni, wace mawaƙiya ce, ai mawaƙiya nan da kuka yi aiki da Allah muna son a kawo ta, sai ya je ya ɗauko wata a matsayin ni ce ita. Sai aka je aka bashi abin da za a bashi, ya ci haram, ya tada kai da haram. To gaskiya muna samun irin waɗannan matsalolin. Su ne kyaututtukan da zan iya cewa an yi min, to an yi min ba a yi min ba, tunda ni kin ga bata zo hannuna ba, kin ga ba ta ba.
Wa'incan duka sun karɓe. Allah ya shiga tsakanin nagari Allah ya saka shi ne mafi alkhairi.
da Allah.
A matsayinki na wadda ta daɗe a harkokin waƙa, me yasa ba a fiye samun sabbin mawaƙa mata ba kamar yadda ake samun sababbin maza?
Ito ni a tawa fahimtar, saboda kin san ai ita mace mai rauni ce, kuma kamar yanayin sana'ar tamu za ki ga ba kowa ya aminta da ita ba. So da yawa za ki ga wasu kallon 'yan iska suke mana, suna yi mana kallon ba mu da tarbiyya, wasu ma gani suke kamar ba mu da iyaye. To ina tunanin kamar wa'annan abubuwan shi yasa iyaye ba sa iya sakin 'ya'yansu su je su yi harkar.
A ciki kina ganin ana iya samun ire-iren abin da mutane suke zargi?
Eh, gaskiya ne wani abun, wani abun kuma ƙarya ne. Kin san duk inda aka tara al'umma da yawa dole sai kin samu irin haka, dole sai yawwa.
Kamar yanzu da aka miki kyauta an samu baye gurbi.
Yawwa.
Wasu kuma za ki ga an musu kyautar, wasu har kira suke a bawa wasu saboda su mutanen kirki.
Sosai kuwa.
A cikin mawaka wani ya taɓa miki kyauta a cikin waɗanda suka shahara?
Wala ni ba wanda ya taɓa.
Kwata-kwata.
Ba wanda ya taɓa yi. Tun da nake duniyar industry ba wanda ya taɓa cewa wai ko a wajen gari ko kuma a ciki wai ya ce min wai Jamila ga ₦200,000. Duk abin da nake da shi kawai in an kira ni studio ne nake tara abina, na mallaki abin da nake da shi.
Yanzu duk irin mawaƙan nan da kika yi waƙa da su, wasu sun shahara, wasu ba su shahara ba, amma ba wanda ya taɓa ɗaukan wata kyauta ya baki a matsayin ta kyautatawa da zai miki.
To ai albishirinki.
Goro.
Wani ma ya manta da Jamila, sai in tashi ce ta kawo shi zai nemo Jamila.
Amma ya riga ya manta.
A to kuma ba
Babu wani aiki da aka yi aka ji daɗi aka ce wannan aikin da muka yi da ke na samu alkhairi, ga abu kaza ke ma na baki da
Wallahi babu shi, idan kuma da akwai ya fito ya ce gashi ya ƙaryata ne.
Sarki.
Sai dai kawai abin da na sani, wani mawaƙin in kin je zai baki kuɗin aiki, zai baki a mutunce.
Ba tare da girmamawa ga aikin da muka yi, ga kuɗinki, amma kyauta dai irin daga baya mutum ya ce na miki ihsani saboda kyautata ku daɗin aiki ba.
gaskiya Gaskiya babu. Kawai dai in aiki ne, misali kaman aiki misali bai fi 10,000 ba, wani zai iya ɗaukar 20,000 ya baki ko 30 haka. To gaskiya sai dai irin wannan. Amma abin da haka ni babu wani mawaƙi wai daga kan manya ko ƙananu wai da zai ce wai ya ɗauko ya daki ƙirji wai irin Jamila ga wannan abin, gaskiya babu shi.